Ma'aikata a Jamhuriyar Nijar na nuna fargaba game da makomarsu bayan ritaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za ku ji cewa ma'aikata a Jamhuriyar Nijar na nuna fargaba game da makomarsu bayan sun yi ritaya. Wannan dai tana firgita duk wani ma'aikaci a duniya, ba wai iya ƙasar Nijar ba. Sakamakon kayi aikin gwamnati an cinye ma lokaci. Sannan kuma baka iya wata sana'a ba, ko noma ma baka da lokacin yin shi. Sannan kuma akwai abin da yake ba su fargaba, shine fitar kuɗin fanshan su. Sannan kuma idan an baka kuɗin fanshan, me ya kamata ka yi? A lokacin da aka ɗauke ka aiki kana da shekaru kaɗan, sannan kuma an ma ritaya da shekaru masu yawa. Bacin shekaru masu yawa, sannan kuma kana da 'ya'ya masu yawa, yanzu menene makomar wannan rayuwa taka? Shine abin da ma'aikatan ƙasar Nijar ɗin a yau suke tattaunawa. Ga dai ɗaya daga cikinsu da kuma sauransu su ba mu bayani game da irin wannan abu da suka yi, wanda suka yi taro inda suke ƙarawa junansu sani. Ga dai ma'aikatan da kansu.
Hakan da ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, hakan ne ya sa fargaba a zukatan ma'aikata da ke kan hanyar zuwa ritaya, saboda yadda suka ga waɗanda suka gabace su a wajen ritayar nan na fama da tarin matsaloli kafin su kai ga samun kuɗin fanshon su. Muhammad Hassan malam makaranta ne kuma jagoran ƙungiyar ita a jihar Damagaram, wanda yake gab da zuwa ritaya, cewa yayi.
To a gaskiya akwai fargaba ba karama ba, kana aikin ma an baka albashin da kyal kake kaiwa. Yau in aka ce ka je ritaya, akwai tashin hankali.
Ma'aikatan da suke gab da zuwa ritaya suna tsoro.
Gaskiya ba su kaɗai ba, mu kanmu da muke aikin tsoro muke.
Saboda ka yi ritaya kuma shiga garin.
Eh, gaskiya ce.
Shi ko Malam Bashir Sule, jagoran ƙungiyar ƙananan ma'aikata, ya nuna damuwarsu ƙwarai idan dai har an je ritaya a irin wannan tsari.
Wanda ya tayi ritaya, na fari ya tsufa, na biyu babu wani aikin da yake yi, na uku babu abin da zai samu, wani ɗan abin da ya aje nashi shine za a ringa bashi ya ringa cin abinci, to alhali bai samu. Ka sana akwai matsala, babban matsala ce wannan. Gwamnati muna kira da babban murya ta ɗauki matakai.
Fargaban bai tsaya ga ma'aikata kaɗai waɗanda suke kan hanyar zuwa ritaya ba, hatta su kansu matasan da suka kammala karatu, maganar samun aiki tana damun su kafin amma a kai ga maganar ritaya. Kamar da yadda Aljeji da yake gab da kammala karatun nashi ke nuna damuwarsu akan wannan tsari.
Fargaba shine in yau alal misali su wanda ma suke ƙarshen aikin su da suka ma ƙasa suna cikin yanayi na kuɗin da ya kamata a ba su, ana samun cikas wajen samun shi. Ina ganin mu da muke nan muke ƙoƙarin mu zo a wurin, akwai jin tsoro, akwai shakku dangance da kasancewar mu ma cikin wannan tafiya ta aiki samun aikin gwamnati.
Babbar hanyar kore wannan fargaba da ke cikin zukatan ma'aikata da kuma 'yan fanshon shine a saka su a cikin yanayi da ya dace da su.
Ya kamata a taimaka ma'aikata shine a ba su sana'a yi tun suna aiki, sannan a ba su kayan noma, a koya musu harkokin kiwo da sauransu. Wannan shine mafita ga duk ma'aikacin gwamnati da sauransu. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a cikin channel ɗin Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.